أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda shi ya haɗa mu wannan rana ta Asabar, wanda shi ne wuni na 22 ga watan Ramadan, hijiran manzan tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 17 ga watan 6 miladiya 2017. A wannan na ayoyi da aka karanta a yau wanda suka soma da kisan Annabi Yunus, za mu ga cewa sabon faifai ne, domin jiya mun kammala bayani akan kisan Annabi Lut alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Allah subhanahu wataala ce wa inna Yunus laminal mursalin, tabbas Annabi Yunus shi ma yana daga cikin manzanni. Idh abaqa ila al-fulki al-mashhun, yayin da ya gudu ya zuwa wani jirgin ruwa wanda aka makare da kaya. Fasaha mafakana min al-mudhadin, sai yayi ƙuri'a sai kuma ya kasance daga cikin waɗanda aka rinjaye. Faltaqamahu al-hutu, sai kifi ya haɗiye shi, wa huwa mulim, alhali shi yana mai zuwa da abin zargi. Falaula annahu kana min al-musabbihin, in ba dan ya kasance yana daga cikin masu tsarkake Allah ba, lalabitha fi batnihi, to da ya zauna a cikin cikin wannan kifi ila yawmi yub'athun, har ya zuwa ranar da ake tashin su. Fanabadnahu bil ara'i, sai ya amayar da shi a gefen ruwa ko a gabar ruwa, wa huwa saqim, alhali yana mai rashin lafiya. Wa ambatna alayhi, sai muka tsirar a wajensa shajaratan min yaqtin, wata bishiya ta duma. Wa arsalnahu, sai muka aika shi ila mi'ati alfin, ya zuwa mutane 100,000, aw yazidun, ko suna da duwama akan 100,000. Fa amanu, sai suka yi imani. Famatta'nahum ila hin, sai muka jiyar da su daɗi har zuwa wani lokaci. Wannan kissa idan muka duba ita ce kusan maimaituwa ta uku mun ambata ta a cikin suratu Yunus, domin ka cokan Allah subhanahu wata'ala ya samar da sura mai suna shi wannan annabi. Za ka iya cewa ma ita ce sura ta biyu da aka ambata sunan annabi in ka cire suratu Yusuf. Afwan, akwai suratu, na'am, ita ce ma sura ta farko za mu ce, domin da aka yi suratu Yunus, sannan aka yi Hud, sannan aka yi Yunus, sannan aka zo aka yi Ra'ad, aka yi Ibrahim, sannan aka taho zuwa Hijir. To saboda haka kenan za mu ga cewa shine annabi na farko ma daga jerin surorin suratul Baqara wadda aka ambace ta da sunan wani annabi, wanda Allah subhanahu wataala ya yi bayani dangane da tagomashi da yi wa mutanensa. Sannan mun ambata wani abu daga kissarsa a cikin suratul Anbiya. Allah subhanahu wataala ce wa inna Yunusa, Tabbas shi annabi Yunus laminal mursalin, yana daga cikin manzanni. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ambata cewa yana daga cikin mutane na Falastin, wanda kusan tsakaninsa da annabi Isa alaihi salam shekaru ne wanda yake sun haura shekara 800. To saboda haka shi ma yana daga cikin annabawa wanda suka yi ɗauki ba daɗi da mutanensa, kuma ya sha wahalhalu masu yawa, kuma ya haɗu da jarabawa ta Allah. Abinda zai nuna maka ko kuma ya sake tabbatar maka cewa duk wani wanda yake na kusa ga Allah, duk wani wanda yake Allah ya ba shi daraja dangane da ainihin annabta ko abin da ya kama da wannan, to da ya ɗan samu ‘yar zamewar ƙafa komai ƙarancinta, to Allah sai ya nuna masa yadda ya kamata ya ƙara koyon darasi a rayuwa. Allah sai ya masa wani abin da zai wanke wannan abin ƙaƙal domin ya sake kusaci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa iz abaka ilal fulkil mashhun, yayin da ya gudu zuwa ga jirgin ruwa wanda aka makare da kaya. Abinda malaman tafsiri suka faɗa a nan cewa ya sha yi wa mutanensa gargaɗi, gargaɗi bayan gargaɗi, faɗakarwa bayan faɗakarwa, su kuma suka ci gaba da bijirewa, suka ci gaba da take dokokin Allah. To shikenan Allah subhanahu wata'ala sai yayi fushi da su, ya masa narko na azaba. Ya faɗa ma shi annabi Yunus cewa ya sanar da su cewa lallai azabar Allah tana tafe zuwa gare su idan ba su yi imani ba. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala zai yi musu azaba ta wato alifin halakarwa ga baki ɗaya, wanda kamar yadda waɗansu malamai suke cewa wannan azabar irin ta ce aka yi ma'adawa, aka yi samudawa, ma'ana azaba ta ƙurmus. To saboda haka aka ayyana rana cewa za a yi musu azaba a rana kaza. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam sai ya shaida musu cewa to Allah zai yi muku azaba a rana kaza. To da suka ga alamomin azaban nan sun kankama, to shikenan sai suka yi wa'yansu dabaru. Duk inda wata uwa take, ko ta ɗan adam ce ko ta dabba ce wacce take da ƙaramin yaro, to sai a raba ta da ƙaramin yaron. Ma'ana dabbobi aka raba su da 'ya'yansu, iyaye mata masu shayarwa su ma aka raba su da 'ya'yansu, ta yanda 'ya'yan suna can suna cikin damuwa, suna ta kuka, suna hargowa, suna neman iyaye. Su ma nan iyaye musamman na dabbobi suna ta hargowa suna neman 'ya'yansu. Ma'ana dai wani yanayi na ban tausayi. Sannan suka ci gaba da zagaye gari suna ta kuka suna kururuwa. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ji tausayinsu. Annabi Yunus alaihi salam ya ga wannan wuni ya wuce ba a yi wannan azaba ba. Wasu malaman tafsiri suka ce daga cikin al'adan mutanensa, duk mutumin da ya faɗi wata magana ta bayyana a matsayin ƙarya, to azabarsa shine su kashe shi har lahira. Wasu kuma suka ce a'a, ba wai alƙawari ba ne ba na cewa za su kashe shi, amma dai a matsayinsa na annabi mai daraja zai ji kunyan mutanensa, kuma musamman ya faɗa musu magana cewa Allah ne ya faɗa, kuma abin nan ya zan bai tabbata ba. Kaga wannan zai bayu zuwa ga cewa ashe kenan sauran abubuwan ma da yake cewa Allah ya faɗa ba gaskiya ba ne ba, tunda yanzu gashi ya ce Allah zai yi azaba kuma ba a yi azabar ba, gashi wunin ya wuce, shi kuma ya tara mutanensa ya shelanta musu wannan. To wannan damuwar ta sa da ya ga wunin ya wuce, kawai shi kenan sai ya fusata, kawai shi kenan sai ya bar garin. Shi ne abin da ainihin Allah ya faɗa, ya ce iz abaka. Al'ibaq shi ne wato bawa ya guje wa mai gidansa. Ko da yanzu a irin bauta ta tsakanin 'yan adam, bawan da ya gudu ana ce da shi al'abiku, ma'ana gudajjen bawa. To shi ne Allah yake cewa iz abaka, yayin da ya guje, kamar a ce yayin da ya guje wa mahalicinsa, ilal fulkin mashhun, ya zuwa wani jirgin ruwa wanda aka yi masa lodi da kaya. Fasahama, sai ya yi ƙuri'a shi da mutanen cikin wannan jirgin ruwa, domin in muka duba sahama ala wazani fa'ala, fa'ala shine abin da yake kasancewa daga ɓangarori guda biyu. Idan da aka ce la'aba fulanun fulanan, wane Yayi wasa shi da wane, ma'ana ta bangarori biyu kenan. Ko idan aka ce khasama fulanun fulanan, wane yayi rigima, yayi ja'in ja tsakanin shi da wane. To sai aka ce fasahama, sai yayi ƙuri'a shi da mutanen cikin wannan jirgin ruwa. A nan ma malaman tafsiri suka ce abin da ya faru shine lokacin da ya shiga cikin wannan jirgin ruwa, to an je tsakiyar zurfin ruwa sai jirgi ya yi tik, ya ƙi gaba ya ƙi baya. Wasu malamai suka ce a'a, yake ma neman ya nutse. To daga cikin abin da wasu malamai suka ambata, suka ce sai su mutanen cikin jirgin ruwan suka ce lallai akwai wata matsala da ta faru. Wasu malaman tafsiri ma suka ce a'a, su kawai suna da wata tajriba, wani experience, cewa duk lokacin da wani bawa ya gudu ya shiga cikin jirgin ruwa to ana samun matsala. To a wannan lokaci sai suke cewa lalle akwai wani al'abik, akwai wani gudajjen bawa, wannan shine matsalar da ta faru, jirgi yake nema ya nutse. Wasu kuma suka ce a'a, shi Annabi Yunus alaihi salam shi da kansa da ya ga halin da jirgin ruwa ya samu kansa, kuma baya so ya zama ya halaka sauran mutane sun halaka, sai nuna cewa to wannan matsalar daga gare shi ne, saboda haka kawai shi zai sauka in ya so halakar ta kare a kansa shi kadai. To malaman da suka ce su masu kula da jirgin ruwa ne, kamar yadda mai tafsiri zai ambata, suka gano cewa akwai gudajen bawa, to shi sun shaida cewa shi Annabi Yunus ne. To sai aka ce ya kamata a yi ƙuri'a a gane cewa wane ne mai wannan laifi. Da aka yi ƙuri'a sai ta faɗa a kansa, kamar yadda waɗansu malamai suka ambata, ma'ana shi ya kamata a ɗauka tsunduma a cikin ruwa. Su kuma mutane suka ga cewa jalalarsa darajarsa ta wuce haka, suka ce sai dai a sake. Aka yi a karo na ɗaya ta nuna shi, aka yi a karo na biyu ta sake nuna shi, aka yi a karo na uku ta sake nuna shi. To saboda haka kenan yanzu babu zaɓi. To daga nan kawai sai ya cire rigarsa, kawai shi kenan sai fada a cikin ruwa ɗin, kamar yadda za mu ga ƙarin bayani a wajen mai tafsiri. To saboda haka sai yake cewa fasahama, sai ya yi ƙuri'a shi da mutanen cikin jirgin ruwa, fakana minar mudhadin, sai ya zamo yana daga cikin waɗanda ake rinjayewa. Addahadu malaman luga suka ce shine zamewar ƙafa, mutum ya zama ƙafarsa ta zame ya faɗi. To duk lokacin da aka yi ja'in ja a ɓangarori biyu, wanda aka rinjaye kamar shine ƙafarsa ta zame ya zama ya faɗi wanwar. To shi yasa sai aka yi amfani da wannan kalma ɗin. Sai ya zamo daga cikin wanda ake rinjayewa. Faltaqamahul hutu, sai kifi ya haɗiye shi, wa huwa mulim, alhali yana mai zai kewa ko mai zuwa da abin da za a zarge shi. Malamai sun yi maganganu masu yawa a wajen faltaqamahul hut. Wasu suke cewa ma Allah subhanahu wataala sai da ya zantar da kifin cewa to Yunus ba wai abincinka ba ne ba, saboda haka kada ka tauna shi ka taɓa naman jikinsa ballantana ƙashinsa, kawai mun yi masa kurkuku ne a cikin cikinka, kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka ambata. Wasu suka ce a'a, kawai Allah mujarradin ƙudurarsa ce, bai ba kifin daman ya tauna shi ba. To kuma da ya haɗiye shi sai Allah ya jarrabi kifin da wani abu kamar suma. Lokacin da ɗan adam ya suma ko wata halitta ta suma, to na'urorin jikinta wanda suke sarrafa abinci ba za su samu yin aiki ba. Misali yanzu idan mutum ya ci abinci ko da bacci yake, to akwai na'urori wanda suke nika wannan abincin su sarrafa shi a ware wanda zai yi wa jiki amfani, wanda ba zai ba kuma ainihin ya tafi ta hanyar bahaya. To Allah ya ma dan adam ainihin wannan ni'ima din da ma dukkan sauran dabbobi da suke ci suna sha. To amma shi wannan kifin, kamar yadda wasu malamai suka ce, sai wani abu kamar suma ya same shi, ta yadda aka tsayar da amfanin na'urorin jikinsa gabaki ɗaya, yadda ba za su iya niƙa shi ko ya zama ainihin sun canza kamanninsa ba. Allah dai shi ne mafi sanin da yadda al'amarin ya kasance. To a nan idan muka duba, Allah subhanahu wataala ke cewa faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim, sai wannan kifi ya haɗe shi alhali yana zuwa da abu wanda yake na zargi. A cikin suratu Nun Allah yake cewa laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. Nan aka ce wa huwa mulim, alhali yana zuwa Da abu na zargi, ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya zarge shi a bisa wannan aiki da yayi. Kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka ambata, suka ce shi abin da ya fahimta, tunda mutanen nan sun yi sabo, sabon nan ya kai ƙarshe, to dan ya guje musu bai nemi umarnin Allah na ya rabu da su ba, yana ganin kamar bai laifi ba. Wanda a matsayinsa na annabi ya kamata ya saurari umarnin Allah, duk da mutanen sun yi kangara ta ƙarshe. To tunda yana so ya tafi ya bar su sakamakon azaba bata zo ba, akwai buƙata ya nemi izinin Allah subhanahu wataala. To mun sani cewa shi bawa duk inda yake sai ya gajiya in an kwatanta da mahallicinsa. Allah subhanahu wata'ala shine mai kamala mutlaka, amma bawa sai yayi abin da a janibin Allah bai kamata yi kaza ba, ina ma kaza ya kamata yi. To wacan aya Allah ke ta laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, in ba dan wata ni'ima ta ubangijinsa ta ruske shi ba, lanubidha bil ara'i, da an watsar da shi a gefen wannan teku ko gefen wannan ruwa, wa huwa mazmum, alhali yana abin zargi. To a can aya tana cewa da an laula an tadaraka wa ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa mazmum. Nan kuma an ce ya zo da abin zargin, can kuma an ce in ba dan ni'ima ta Allah subhanahu wata'ala ba da an watsar da shi, ma'ana kifi ya amayar da shi yana abin zargi. To sai malamai suke ce akwai bambanci tsakanin wannan da waccan. Ma'ana yanzu lokacin da ya zo shiga wannan jirgin ruwa yana abin zargi a wajen Allah subhanahu wata'ala. To amma lokacin da aka yi makifi izinin ya amayar da shi, ya fita kuma daga cikin wannan zargin. Ma'ana wannan tasbihi nasa da wannan bin Allah nasa, kamar yadda za mu ga ƙarin bayani a wajen maganganun malamai, shine ya cece shi ta yadda kifin bai amayar da shi yana abin zargi ba. Ma'ana yanzu da kifi ya amayar da shi ba abin zargi ba ne ba, wannan zargi an riga an wanke masa. Ina fata mun gane. To sai yake cewa falaula annahu kana minal musabbihin, in ba dan shi ya kasance daga cikin masu yin tasbihi ba. Me ake nufi da minal musabbihin? Wasu suka ce minal musallin, domin ita sallah ta nafila ana kiranta da suna at-tasbih. Zaga a cikin hadisai cewa wani sahabi ke cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yusabbihu ala rahilatihi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sallan nafila akan abun hawansa. To wasu sai suka fassara wanda at-tasbih, ma'ana in ba dan yana daga cikin mutane masu yawan salloli ba, salloli wanda aka wajabta da kuma na nafila, inda ba su bai kasance a cikinsu ba. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi a nan wato duk wata kalma ta da'a za ta iya shiga a cikin tasbihi. Da'a sunanta tasbihi, sannan nesantar sabo da nisantar abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana shi ma wannan tsarkake Allah subhanahu wata'ala ne. To kenan idan ba dan yana a cikin masu tsananin bin Allah ba, to shikenan lalabitha fi batnihi. Wasu suka ce a'a, wannan abin da ake nufi wannan tasbihi din shine wanda yayi a cikin wannan kifanya din. In mun ɗauki magana ta farko, tunda an kawo magana ta kana, falaula annahu kana minal musabbihin, dama tun kafin wannan lokaci yana daga cikin masu bin Allah, ma'ana bin Allah sa na kafin wannan lokacin shine abin da ya cece shi. Wannan yayi kama da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka san Allah, ka bi Allah, ka kiyaye dokokin Allah a lokacin da kake cikin kwanciyar hankali, a lokacin da kake cikin wadata, a lokacin da kake cikin kyakkyawan yanayi. To in kai wannan, kai ma kuma ya arifka fi shidda, to Allah sai ya kawo maka agajinsa a lokacin da ka shiga matsala. Kenan wannan hadisin yana nuna mana kada ka ɗauka addu'a da roƙon Allah sai ta ɓaci. Wani al'adarsa in kaga ya ɗauko ƙur'ani to ta ɓaci, ma'ana yanzu tun an shiga matsala bari a koma zuwa ga Allah. Wani idan ka gan shi ya ɗaga hannu ya marairaice, wani ma yana kuka, to wallahi ta ɓaci, ta ɓaci. Allah ji kan Malam Abubakar Gumi, kamar yadda wani yake ba mu kissa cewa ya ga wani mutum a jikin Ka'aba Ya zo ya ɗaga hannu yana ta cewa kuɗi, kuɗi, Allah ka bani kuɗi, kuɗi, Allah kai ka halicci kuɗi, Allah baka son kuɗi, Allah kai kake ba da kuɗi, Allah ka bani kuɗi. Sai malai ya ce masa kai ka roƙi gafara Allah. Sai ki ta to Allah kai man gafara, yana waiwaye. Malam yana wucewa sai ce Allah ka bani kuɗi. Shi malam bai san halin Najeriya ba, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi. Ma'ana shi yanzu ya fi son kuɗin akan abin da ya shafi gafara Allah din. To ma'ana yanzu ta ɓaci, shi yasa yake ta wannan. Allah ji gamal Aminu dai ne ke ta shi ma sai da ga wani yana daga naira a jikin Ka'aba yana Allah ka bani wannan, Allah ka san Najeriya mutum bai da daraja in bashi da wannan. Ma'ana yanzu wurin da ya kamata a zo a nemi gafar Allah a marerece, to sai ga shi kuma mutum kawai duniya ce a gabansa. To wani da kaga ya marerece ma Allah wallahi ta ɓaci gabaki ɗaya ta kwaɓe masa. To wannan kuma ba haka ake so ba, so ake yadda ci da sha in dai cin jiya zai maka amfanin yau, ko kuma ka ɗauka ya magance maka matsalar yau, to ka ɗauka marerece wadda kai ma Allah a jiya za ta magance maka ainihin yau. Ka ɗauki addu'a yadda ka san numfashi, yadda ka san ruwa na sha a wajen ɗan adam. In dai za ka wadatu wani lokaci cewa kai ba sai ka sha ruwa ba, akwai wunin da kai ba za ka sha ruwa ba, to ka ɗauka akwai wunin da ba za ka yi addu'a ba. Kullum ka zamo kana marerece ma Allah. Allah kai ne isasshe, ni ne ƙasashe. Allah ne ne mabukaci, Allah kai ne mai bayarwa. Kullum ka dinga marerece ma Allah, to za ka zamo a cikin rufin asirin Allah kullum. Amma idan ka ɗauka cewa lokacin addu'a lokaci ne na shiga matsala, amma idan ba a cikin matsala kawai za a je a sakata a wala, to kana da matsala ƙwarai da gaske, Allah ya kiyaye. To wasu suka ce wannan shine shi yasa aka zo da kana. Wasu suka ce a'a, wannan tasbihin shine abin da Allah ya ba mu labari a cikin suratul anbiya. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. التي فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Allah yake cewa kuma ka ambata kissan Zannun. Wasu malaman tafsiri suka ce shi wannan kifin da ya haɗe shi ne annun, shi ne wato ainihin ake masa inkiya da shi ko laƙabi da shi. Idh dhahaba mughadiban, lokacin da ya tafi yana mai fushi, fa dhanna allan naqdir alaihi, yayi tsammani ba za mu takura masa ba. Fanada fi dhulumat, sai ya dunga addu'a a cikin dufai, Allah ilaha illa anta subhanak, cewa babu abin bautatawa da cancanta sai kai kadai ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka. Inni kuntu minadh zalimin, ni na kasance a cikin wanda suka zalunci kawunansu. Allah sai ce fastajabna lahu, Allah sai kawo fa'u taqib, ma'ana yana gama wannan addu'a sai muka karɓa masa, wa najjaynahu min al-gham, sai muka tsiratar da shi daga wannan babban bacin rai da bakin ciki. Allah bai tsaya a nan ba, sai ce wa kadhalika nunjil mu'minin, haka nan ma muke tsiratar da dukkan wanda suke masu imani. A wannan gabar akwai hadisi ya inganta daga manzo alaihi salatu wassalam cewa Allah, wato ma'ana kamar Allah ya yi wani baiwa ga bayinsa, domin ba a nuna wannan ya tsaya ga annabi Yunus ba. Duk mumini kenan idan ya shiga wannan matsala ya faɗi la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin, to ana fata Allah zai yaye masa wannan matsala. To a bisa wannan gabar ta biyu cewa wancan tasbihin ne yayi, to sai suka ce ita kana a nan kaman ta zamo mu'akkida ce, amma kenan wato ba za a ce tana da wata fassara ta musamman ba. Kenan falaula annahu minal musabbihin, don in ka ce kana ma'ana ya kasance tun kafin wannan lokacin, to kenan in ba dan wannan tasbihi dai ba, abin da yake ayyada ita kuma wannan magana ta biyu, wasu malaman tafsiri sun ambata cewa lokacin da ya faɗi la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin, Allah sai ya ji yadda mala'iku wannan sauti nasa, sai suke cewa ya Allah, mun ji wani sauti mai rauni kuma a wani wurin da ba mu saba jin wannan sautin ba. Ma'ana mala'iku sun saba jin sautin annabi Yunus a wajen bin Allah da tsarkake Allah da ainihin zikirin Allah subhanahu wata'ala, sai suka ji shi ba inda suka saba ba, suke tambayar Allah mahalicci, sai ke faɗa masu ga abin da ya faru. To sai suka yi masa shafa'a a wajen Allah cewa ya Allah, tunda ya kasance mai bin ka mai da'a gare ka a wasu lokuta, to ya Allah waccan da'a tasa ta cece shi a fitar da shi daga wannan hali. Saboda haka Allah subhanahu wataala dai sai ya karɓa, ko dalilin wannan addu'a tasa, Ko dalilin shafa'ar mala'iku ko duk biyun, to Allah subhanahu wata'ala dai ya faɗa fastajabna lahu, sai muka karɓa masa, ma'ana muka amshi wannan addu'a tasa ko kuma addu'ar da aka yi masa. To ƴan uwa, wannan gaba tana nuna mana dai tsarkake Allah da zikirin Allah ba ƙaramin makami ba ne ba a rayuwa. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, ibada tana da yawa, ayyuka na neman lada suna da yawa, faɗa min abin da zan yi wuƙar gindi da shi in jajirce in tayinsa kullum. Sai ce la ya zalu lisanuka rataban bi zikirillah, kada harshen kai ya gushe yana ɗanye shataf da ambatan Allah subhanahu wataala. Wani hadisi yake cewa kalimatani khafifatani alal lisan thaqilatani fil mizan, a wata riwaya habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wasu kalmomi ne masu sauƙi akan harshe, masu nauyi akan ma'auni, ababen ƙauna a wajen Allah, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan kai cewa ittifaqin malamai ne, duk mutumin da yake yawan ambatan Allah to bala'o'i na rayuwa Allah yana sauƙaƙa masa su. In kana yawan ambatan Allah, ambato da dukkan sharuɗa na ikhlasi, da dukkan sharuɗa na hudurul qalb, da dukkan sharuɗa da malamai suka ambata, to wallahi idan ka gama wani bala'i ya same ka, to ka gamsu cewa Allah ya yanke ninkin baninkinsa. Ma'ana kila wani abu ne kamar girman masallacin nan da zai faɗo maka, Allah ya sassabe shi, Allah ya sassaƙe shi, ya zama kila kamar ƙwayar dawa, ya zo maka da sauƙi. Aiko ka sai aka ce kamar masallacin nan zai faɗo maka, aka ce ya zamo kuma kamar ƙwayar dawa, kai kanka ka san ka samu sassauci. Saboda haka lallai mu dinga kulawa da ambaton Allah subhanahu wataala, Allah ya sa mu dace. Allah ce in ba dan wannan wato ambaton Allah da ya kasance shi yana cikin masu yin wannan ba, lalabitha fi batnihi, to da ya zauna a cikin cikin wannan kifi ila yawmi yub'athun, har ya zuwa ranan tashin alkiyama. Malaman tafsiri sun ambata abubuwa. Ga al'ada idan dabba ko ɗan adam ya ci wani abu zai je ya kasa yadda shi. To kuma an ce inda ba dan yana daga cikin masu tasbihi ba, to zai zauna a cikin cikin kifin har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Wasu suka ce wala Allah manufa a nan shine a lokacin da kifin ya haɗiye shi, to Allah sai ya ɗauki ran kifin shi ma, kuma a bar shi can ƙarƙashin teku ya zama ya mutu a nan, nan ne ƙabarin kifin kuma nan ne ƙabarin Annabi Yunus. Ma'ana ba za a ba shi dama ya tattauna shi har ya ce ya kasa yadda shi ko ya fi tsarar da shi ba, a shi ma kifin za a ɗauki ransa ya zama kawai an yi can ƙarƙashin ruwa da shi, ta yadda wani kifin ma ba zai iya cinye shi ba. Don za ka iya samun manyan kifaye, akwai kifin da zai iya haɗiyar mutum, to shi ma akwai kifin da zai iya haɗe shi. To shi wannan kifin, ko da akwai kifin da zai iya haɗe shi, to ba za a ba kifin da ya fi girmansa dama shi ya haɗe shi ba, a'a za a yi ƙasa da shi ya zama ya mutu, ƙasa ta haɗiye shi, ƙasar ƙarƙashin teku ta zama ƙabarinsa, kuma shi ya zamo Annabi Yunus yana cikinsa, shi ma shi ne ƙabarin Annabi Yunus. Allah dai shi ne mafi sani. To saboda haka Allah sai yake cewa fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim, sai ya wato jefar da shi. Annabdu shine al-ilqa, a jefar da abu. Ma'ana a nan an kwatanta wato tofar da kifin da ya masa. Wasu malamai suka ce a cikin ruwan ya amayar da shi, sai Allah ya kawo igiyar ruwa sai ta jefo shi ya fito wajen ruwa. Wasu kuma suka ce a'a, shi kifin aka yi wa umarni sai da ya fito waje gaba sannan ya amayar da shi ya koma. Allah shi ne mafi sanin hakikanin yadda ya kasance. To Allah yake ta fa nabadnahu, a nan Allah sai ya danganta aikin zuwa ga kansa. Fa nabadnahu, sai muka jefar da shi, domin Allah shi umarni a aikin. Shugaban al'umma idan yasa za a yi wani abu, misali gina makaranta ko gina masallaci, zai ce mu muka gina makaranta kaza, mu muka gina masallaci kaza, mu ne muka gina gidaje kaza. Kaga ba shi je ya ɗauki bulo da ainihin yashi yayi aikin ba, amma tun da shi yayi umarni ai shi yayi. Shi sa Allah ke cewa fa nabadnahu. To shikenan sai muka Jefar da shi, ma'ana muka sa kifi ya tafi amayar da shi. Bil ara'i, a fako, wa huwa saqim. To ita dai waccan aya ta cikin Suratu Nun, Allah yake cewa falaula annahu kana minal musabbihin. Malaman lugha suka ce ita laula ita ce harfin tina'in liwujudin, harfi da yake nuna rashin faruwar wani abu saboda samuwar wani abu. Misali yanzu idan ka zo ka ce laula zaidun la darabtuka, in ba dan Zaidu ba to da na da ke ka. To kaga ya zamo harfin tina'in, yanzu wannan dukan naka bai yiwu ba saboda me? Liwujudi zaidin, kenan laula wujudu zaidin la darabtuka. To ya zama harfin tina'in liwujud, harfi ne da yake nuna rashin yiwuwar wani abu saboda samuwar wani abu. To can Allah ya ce walau abin nan menene, falaula ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i, in ba dan wata ni'ima ta ubangijinsa ba da an tofar da shi, da an amayar da shi, da an jefar da shi bil ara'i, a wani wuri mara ciyawa wanda yake kwal, wa huwa mazmum. To nan kuma an ce fa nabadnahu. Ina fatan kuna fahimtar abin da nake so in ce. Kamar waccan aya ta nuna ba a amayar da shi din ba, kaman aya ta nuna cewa ba a amayar da shi ba, nan kuma an nuna an amayar da shi. To sai malamai suka ce a'a, abin da aka nuna bai yiwu ba shine ƙarashin ayar ba farkon ayar ba. Domin Allah subhanahu wataala yana cewa walaula ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. To abin da bai kasance ba shine wa huwa madhmum din, ba wai amayar da shi din ba. Kifin ya amayar da shi, ya jefar da shi, to amma kuma ba abin zargi ba. Ina fata mun gane. To shine abin da malamai suka nuna jam'i tsakanin wancan ayar da wannan ayar. Al'ara mushtaqqun min al'uri. Al'uri shine wato tsiraici. An ambaci wannan wurin al'ara saboda ƙasa ce fetal fako, ba wata ciyawa ballantana wasu bishiyoyi. To a can kifin ya je ya jefar da shi. Wa huwa saqim, alhali yana marashin lafiya. Kamar yadda duk malaman tafsiri suka ambata cewa lokacin da wannan kifi ya jefar da shi, jikinsa yadda ka san tsuntsu ko ka ce wato ɗan tsako sabuwar ƙyanƙyasa, ma'ana babu gashi a jikinsa, kuma fatar jikinsa fata ce wadda take karɓar tasiri da ka taɓa, ma'ana za ka iya gwalze fata sai in ka taɓa. Ma'ana dai kaman ka ce kaman dafaffen dankali, kaga dafaffen dankali kana taɓa fatarsa za ga cewa ta abin nan ɗinka. To kusan ka iya kwatanta kamar haka ya zamo yanayin fatar jikinsa, ma'ana dai ba ta da ƙarfi. Kuma a matsayinsa na mutum gargasa babu wani gashi a jikinsa gabaki ɗaya, duk gashin ya zube, kamar yadda za mu ga shi kansa mai tafsiri ya ambata. To shine ya zamo saqim, ba shi da lafiya. Wa ambatna alaihi shajaratan, sai muka tsirar wannan alaihi, suka ce ma'anan ala shine inda, domin inda zaka ce kai fassara ta keke da keke sai mu ce aka tsirar a kansa. To amma alaihi ana nufin indahu, sai muka tsirar a kusa da shi shajaratan, wata bishiya min yaqtin, na daga duma. Duma sananne ne a wajenmu, wayansu sun ce duman rafi shine yaqtin, to amma wasu sun ce a'a, kawai yaqtin ɗin nan shine adduba ko kuma alqara. Adduba da Hausa kaman ka ce kabewa, shine kabewa. To kun san kabewa dangi ne na duma. Ina jin dai mutumin gari bai san duma sosai ba, mutumin ƙauye amma san abin da ake kira da duma. To saboda haka a nan wannan sai Allah ya tsiran masa da wannan bishiya ta duma. Da Allah subhanahu wataala ya fitar masa da wannan. To yana daga cikin fa'idodin alƙar cewa shi duma kuda baya hawansa. To shi Annabi Yunus a yadda wannan yanayin jikin nasa yake, da an aje shi a wani wuri kuma ba a fitan masa da bishiya ta duma ba, to kudaje duk za su hau jikinsa su dinga cizonsa, kamar da yadda ka san ka ce ka ɗauki wani ɗan tsako mara gashi ka jefa gidan tururuwa misali, kaga duk za ta haye shi ta dinga yanya masa tana ta ainihin cizonsa. To ma'ana kuda duk zai iya zuwa dinga cin Fatar jikinsa ya zama duk an lalata jikinsa. To kasancewar duma kuda baya hawan ganyensa, to sai aka saman masa da ainihin duma din. Wasu malamai suka ce kuma ƙarin hikimar da aka saman masa wannan abin nan duma, sai ya zamo yana ci daga jikin 'ya'yansa. Malaman tafsiri sun yi ta saɓani akan tabbatar da fitar da ma'anan alaikatin. Wasu suka ce alaikatin duk wani abu mai yaɗo, inda zai yi yaɗo ba shi da wani bishiya, bai da ƙwauri ko bai da makyangyama, in mana Hausa mu ta soro, kun san makyangyama ko? Makyangyama shine ƙwauri. To kaga duma ba shi da ƙwauri, ma'ana baya da icce da yake miƙewa, ƙasa yake tafiya. To suka ce irin su gurji, irin su kankana, duk gabaki ɗaya sun shigo a cikin lissafin alaikatin, ma'ana duk irin waɗannan dai wanda suke bajewa sai abin nan. To amma malamai dai sun fi rinjayar da cewa lallai dai duma ɗin ake nufi, kuma kwatancensa ga malamanmu na soro ya fi kama da kabewa, domin ita ce take da ganyaye masu faɗin gaske wanda za su iya ainihin lulluɓe mutum. Kuma bai tajriba za ga da wahala ka zo ka ga kuda yana hawan ganyen kabewa, ba sosai ba. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa sai muka tsiran masa da wannan bishiya ta duma. Wa arsalnahu, sai muka aika shi ila mi'ati alfin, ya zuwa mutane 100,000, aw yazidun, ko kuma suna daɗuwa akan 100,000. Malamai a nan ma sun tattauna, shin mutanen sanada, mutanen Ninawa, su ne aka sake tura shi ya je ya ci gaba da gargaɗinsu, ko kuma wasu sababbin mutane aka sake masa? Wasu suna ganin cewa sababbin mutane ne, amma dai kusan maganganun malaman tafsiri sun fi rinjaye akan cewa asalin mutanensa aka sake tura shi zuwa gare su. To nan da ake cewa au yazidun, aka ce 100,000 ko su daɗu. Malaman tafsiri sun yi saɓani a wajen fayyace ma'anan au. Wasu suka ce wannan au ɗin lil idrab. Idrab shine kana cikin wata magana sai ka kauce ka koma wata. Yanzu misali idan ka zo ka ce ja'ani zaidun au amrun, kaman amrun kake so ka faɗa, to amma da ka fara faɗar zaidu sai ka ce a'a, amr ne ya zo. To a nan au sai ta zama walil idrab, ma'ana idrabul intiqali, idrab na intiqali, ciratuwa daga wata magana zuwa wata magana. To kenan in mun ce ma'anarta wa arsalna ila mi'ati alfin bal yazidun, a'a sun fi 100,000. Wannan shine ma'ana ta farko. Wasu suka ce a'a, wannan au ma'ana alwaw, ma'ana wa arsalnahu ila mi'ati alfin wa yaziduna ala mi'ati alf, mun aika shi zuwa ga mutanen da sun kai 100 wanda suna ma da duwa akan 100,000 din. Wasu suka ce a'a, ita wannan au din lishakki bin nisbati lin nazir, ita wannan au din domin ta fa'idantar da shakku ba ga Allah da yake faɗan magana ba, ga wanda zai kalli cincinin da mutanen. Ma'ana waɗannan mutane da aka aika shi zuwa gare su, idan mai hange ya hange su ko mai kallo ya kalle su, zai ce kai, mutanen nan sun kai 100,000, kai sun mafi 100,000. To kenan in muka ce da shakki bin nisbati lin nazir, ina fata mun gane. Wasu suka ce a'a, ma'anan auye ziduna, mun aika shi zuwa ga mutane 100,000 da sai dai su daɗu akan 100,000, ba za su ragu akan 100,000 ba. Wasu ma suka ce a'a, kawai wannan littakfir ne. Allah subhanahu wataala yakan ambaci wata lamba a cikin Qur'ani amma ba ita ake nufi ba. Misali, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Me yasa aka ce 70 marratan? Domin lissafin Larabawa, inda lissafi ne na gomomi, to suna tukewa ne a wajen 70. Wannan litakfir, kamar da Hausa ka ce malala gashin tunkiya, idan abu ne ta shafi gomomi. Idan kuma ɗaruruwa ne, to Larabawa suna tukewa zuwa ainihin 100,000. To wasu malamai suka ce a nan kawai ana nufin mutane ne wanda yake bila adadin, mutane masu yawan gaske. Allah dai shi ne mafi sani. To Allah yake cewa fa'amanu, sai suka yi imani, famatta'nahum ila hin, sai muka jiyar da su daɗi har zuwa wani lokaci. Malaman tafsiri suka ce mutanen Annabi Yunus Su ne mutane tilo a ban ƙasa da Allah ya yi, wanda suka ga azaba kuma suka koma zuwa ga Allah, kuma komawa zuwa ga Allah ta yi musu amfani. Shi yasa a cikin suratul Yunus Allah ke cewa falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizy fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Ma'ana babu wata alƙarya wadda ta yi imani kuma imanin ta yi mata amfani a nan take, sai dai mutanen annabi Yunus su kadai. Lamma amanu, yayin da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya, sai muka ɗauke musu wannan azaba ta wulakantuwa a rayuwar duniya. Wasu ayoyi suna nuna cewa duk lokacin da azaba ta zo to imani ba zai yi amfani ba. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Allah ya ce imanin su tattare da mu ba zai taɓa yi musu amfani ba yayin da su ga azaba ta riga ta zo. To sai malamai suka ce mutanen annabi Yunus su kaɗai Allah ya togace gabaki ɗaya, sai suka rusuna zuwa ga Allah suka yi ta tuba, to sai aka ɗauke wannan ainihin azabar. Wannan ayar kuma da na karanta bata nuna cewa wai babu ɗan wuta a cikinsu ba, domin abin da ayar ta yi nassi an ɗauke masu azaba ta halakarwa ne ta gaba ɗaya. Na ji irin wasu da suke tafsiri suna sakin harshen cewa wai babu wani annabi da mutanensa babu ɗan wuta sai annabi Yunus. To gaskiya ayar suke so ta Yunus ba ta yi nassi akan wannan ba. Abinda ayar ta yi nassi rashin yi musu azaba ta halakarwa ta duniya. Wala Allah bayan ɗauke in ma sun yi imanin na kila wasu sun yi na gaske, kila wasu sun yi na baki, to koma dai menene Allah ya tausaya musu, da ya tausaya musu ya ɗauke musu wannan azaba. To kuma Allah bai ba mu labarin wace rayuwa suka ci gaba ba bayan ɗauke azabar. Ta yi wasu in ma sun yi ƙwarya-ƙwaryen imani na wannan lokacin, to da suka ga cewa ta kuranye kuma sun ci gaba da abin da ba daidai ba, wanda wannan shine al'adan al'ummatai, musamman idan ka ɗauki Yahudawa, za su zo Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da azaba, su koma suna ta kuka wajen Annabi Musa, roƙa mana Allah, roƙa mana Allah, in Allah ya ji tausayin su kuma shikenan sai sake komawa. Falamma kashafna anhum rijza ila rijza idahum yankuthun. Idan ya zamo an yaye musu azaba sai su warware alƙawari su koma sai ta kafirci. Ku duba su Yahudawa, ayoyi guda tara da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam, farsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama. Dama kuma can baya an ambaci walaqad akhadna bani ala fir'auna bis sinina wa naqsin min ath-thamarati. Kaga ga biyar ga biyu bakwai kenan, sannan al'asa wal yad, to sun zama guda tara. To duk wannan an jarbi banu Isra'ila, amma idan ma suka zo suka dan yi nadama da an janye sai sake komawa ruwa. To ba abin mamaki ba ne mutanen annabi Yunus su ma bayan Allah ya janye din wasu su ya zama sun koma ruwa, Allah dai shine mafi sani. To a nan mai tafsiri yake cewa thumma zakara ta'ala qissata Yunus, sannan Allah subhanahu wataala sai ya ambaci kissan annabi Yunus. Faqala sai ya ce wa inna Yunusa, tabbasi Yunus ya ce huwa Dhunnun, shine wanda ake masa laƙabi Dhunnun, wa huwa ibn Matta, shine ibn Matta, wa huwa ibn al-Ajuz, kuma shi ake kira da suna ibn al-Ajuz, allati nazala alaiha Ilyas, wadda annabi Ilyas ya sauka gidanta, fastakhfa indaha, sai ya buya a wajenta, min qaumihi, daga mutanensa, sittata ashhurin, tsawon wata shida. Wa Yunusu sabiyun, alhali annabi Yunus yana ƙaramin yaro, yardau, yana shan nono. Wa kanat ummu Yunus takhdimuhu bi nafsiha, kuma ita mahaifiyan annabi abin nan annabi Yunus tana yi masa hidima ita da kanta, ma'ana tana ma annabi Ilyas. Wala tadakhiru anhu karamatan taqdiru alaiha, ba ta ɓoye wani karamci na girmamawa da take da ikon ta yi masa ta ƙi masa, ma'ana ba ta masa rowa a duk wani alkhairi da ya kamata ta yi masa sai ta yi masa. Thumma tarakaha Ilyas, sannan Ilyas sai ya barta, wala hika bil jibal, sai ya rusku da ainihin duwatsu. Wa kana qad alibniha, alhali ya madanta addu'a Yunus, fanubbi'a, sai ya zamo ainihin an bashi annabta. Wannan wata kisa ce doguwa mai tafsiri ya takaita.
Kamar yadda muka ambata kisa Annabi Ilyas a jiya, malamai suna cewa ita Ummu Yunus mata ce wacce take mai mutunci, mai alkhairi, kuma ta yi imani da Annabi Ilyas. To ɗanta Annabi Yunus sai ya zamo ainihin yana ƙaramin yaro, sai ma ya zamo ya mutu. To shikenan ta samu labari an ce shi Annabi Ilyas yana can kan duwatsu, ta je take ta bincike inda yake har ta gano shi, take cewa ya zo za ta bashi mafaka a gidanta. To shikenan sai ya zo, take ce masa gashi ɗanta Allah ya yi masa rasuwa, ya yi masa addu'a Allah ya tashe shi. Shikenan ya zo ya ta addu'a, ya ta addu'a, sai Allah subhanahu wataala ya tashe shi, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ambata. To shikenan ya zauna gidanta har tsawon wata 6. To ƙarshe dai sai ya ga baya samun walwala ta ibada kamar yadda ya saba. To shikenan sai ya nemi izininta, sai ya sake komawa kan duwatsu. To shine abin da shi mai tafsiri ya ambata, kisa ce mai faɗi. To Allah yake cewa tabbas Yunus laminal mursalina, yana daga cikin manzanni, allazi nastanaratil ardu bihim, wanda ƙasa ta haskaku da su, wadufi'a bihim an alfasadu, kuma aka tunkuɗe barna daga barin ƙasa ta hanyar su. Sai ce wadhkur, ka ambata, ir abaka, yayin da ya gudu, shine haraba ya gudu, ilal fulkil mashhun, ya zuwa jirgin ruwa wanda aka yi masa lodi, shine as-safinatul mamlu'a, jirgin ruwa wanda aka cika, hina ghadaba qaumahu, yayin da yayi fushi da ainihin mutanansa. Wasu a nan sun fassara ghadaba idhaba mughadiban, domin mun ce fa'ala tana nuna abubuwa na bangarori biyu. To ma'ana kenan ghadaba qaumuhu yayi wato fushi, ko kace fushesheniya shi da mutanensa, ma'ana suna fushi da shi, shi kuma yana fushi da su domin sun saba ma Allah. To shine hina abau anil imani, yayin da suka ƙi yin imani, hina abau anil imani bihi, yayin da suka ƙi yin imani da shi, wa bima jaa, da kuma abin da ya zo da shi. Wato wannan jimla ce mu'tarada, idan ana so a gane abun kaman a ce hina ghadaba qaumahu lillahi, yayin da ya kunga lillahi ta farkon wacce shidara kenan, hina ghadaba qaumahu lillahi, yayin da yayi fushi da mutanensa saboda Allah, hina abau anil imani, yayin da suka ƙi yin imani bihi da shi, wa bima jaa, da kuma abin da ya zo da shi, fatarakahum, sai ya bar su, wa rakiba safina, sai ya hau jirgin ruwa, fawaqafat, sai jirgin ruwan ta tsaya fi lujjatil bahari, a cikin zurfin abin nan teku. Faqala al mallahun, sai masu tuka jirgin ruwa suka ce, huna abdun abikun, a nan akwai wani bawa gudajje, min sayyidihi, daga ainihin daga shugabansa ko kuma ainihin mai gidansa. Tuzhiruhul qur'atu, kuma ƙuri'a ce za ta bayyana shi, ma'ana za a zo a yi ƙuri'a ya bayyana. Fasahama, sai yayi ƙuri'a shi da mutanensa, shine qara'a ahlas safina, sai yayi ƙuri'a tsakanin shi da mutanen jirgin ruwa. Fakana minal mudhadin, sai ya zamo daga cikin wanda aka rinjaye, shine al-maghlubina bil qur'a, wanda aka rinjaye ta hanyar ƙuri'a. Fa alqawhu fil bahri, sai suka jefa shi a cikin teku. Faltaqamahu al-hutu, sai kifi ya haɗiye shi ne, ibtala'ahu, sai ya haɗiye shi, wa huwa mulimun, alhali yana mai zuwa da abin zargi, shine atin bima yulamu alai, yana mai zaikewa da abin da ake zargin sa akai, min dhihabihi ila bahari, shine na tafiyar sai zuwa teku, wa rukubihi safina, da kuma hawan jirgin ruwa da yayi, bila idnin min rabbih, ba tare da wani izini daga ubangijinsa ba. Zannan minhu, domin shi yana tsammanin annahu, yadda lamari yake, la hajata ila intizari idnin, ba wata buƙata na sauraren izini, fi mufaraqati man abal imani billah, a cikin sha'anin rabuwa da wanda suka ƙin imani da Allah, ba'da tulil inzar, bayan tsawon gargaɗi. Falaula annahu kana min almusabbihin, in ba dan shi ya kasance daga cikin masu yawan tasbihi ba, shine azzakirin Allah, masu ambatan Allah, bi qaulihi kathiran, wato da fadarsa ambatan Allah da yawa, fi batnil huti, a cikin wannan kifi, Shine ya faɗi la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. To in ba dan wannan zikirin sa na Allah da tsarkake Allah ba, lalabitha fi batnihi, da ya zauna a cikin wannan kifi ila yawmi yub'athun, har ya zuwa wunin da ake tashin su. Shine lasara batnul huti qabran lahu, da cikin kifin ya kasance kabari gare shi ila yawmi yub'athun, har ya zuwa wunin da ake wato ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Allah sai ce fa nabadnahu, sai muka jefar da shi, shine alqainahu, muka jefar da shi min batnil huti, daga cikin wannan kifi, bil ara'i, a wurin da ba komai. Yace bi wajhil ardi, shine akan fuskar ƙasa, ai bis sahili, a gaba, min yaumihi, a cikin wannan wuni nasa, au ba'da thalathatin, ko bayan kwana 3, au sab'ati ayyam, ko kuma bayan kwana 7, au 20, ko bayan kwana 20, au 40 yawman, ko bayan kwana 40. Duka wayannan rashin wani isnadi sahihi wanda yake jazim, shi yasa malamai suka samu wannan saɓani. Wasu suna cewa kifin ya haɗiye shi ne da hantsi, sannan sai amayar da shi da yammaci, kaga wannan an nuna wuni guda. To wasu kuma sun ambata kwana 3, wasu sun ambata sati, wasu kwana 20, wasu kwana 40. Allah dai shine mafi sani. Saboda haka sai muka jefar da shi a gaba, wa huwa saqim, alhali yana marashin lafiya. Shine ce alilun, alhali shi yana marar lafiya, mumaqaqun, marashin gashin jiki. Yace bi dammil mimil ula, an karanta da yi wa mimun ta farko damma a ce mu, wa tashdidi thaniya maftuha, da kuma yi wa mimun ta biyu shadda kuma a mata fataha, shine mumma. Ba'daha ainun muhmala, bayan ta ainun mara ɗigo, ba'daha ta'un, bayan kuma wannan ainun sai ta'un. Kazalika ma'ana mummaqatun, ya ce kazalika wato kamar haka ake karantawa. Ai almantufu sha'ruhu, wato wanda an fige gashin jikinsa gabaki ɗaya, kamar da yadda bayani ya gabata. Allah ya ce wa ambatna alaihi, sai muka tsirar a wajensa shajaratan, da wata bishiya min yaqtin, ta duma. Sai ce wa huwa alqar'u, shine abin da kira alqar'u da kuma addubba. Tudhilluhu, tana inuwance shi, bisaqin, da makyangyama, ala khilafil ada, sabanin abin da al'ada ta gudana fil qar'i, a wajen duma. Al'ada ta gabata cewa duma ba shi da makyangyama, ma'ana ba shi da ƙauri, ba miƙewa yake ba. Amma shi wannan duman Allah sai ya sa ya miƙe yadda ka san wata bishiya da za ta miƙe da rassanta da kuma ainihin ganyayenta. Me yasa aka yi wannan? Yace mu'jizatan lahu, domin mu'jiza ga Annabi Yunus, wadawa'an, kuma domin ya zamo magani. Fa inna dhubaba la yaqrubuhu, domin shi kuda baya kusatan ganyen duma. Wa kanat ta'tihi wa alatun sabahan, kuma sai akuyar dutse take zo masa da safe, wa masa'an, da kuma yammaci, yashrabu min labaniha, yana sha daga nonanta, hatta qawiya, har ya zamo jikinsa yayi ƙarfi. Wannan wa'ala ana cewa taisul jabal. Mu da Hausan mu ta soro muna cewa bunsurun rema. Bunsurun rema haka ake faɗa a Hausa ta soro, ko kuma a ce bunsurun dutse. Na san wanda yake kallon irin hotuna zai dinga ganin sa yadda ka san awaki irin namu na gida, amma suna dogayen kafuna, za a gansu akan duwatsu. To shine ake kira alwa'alu ko kuma taisul jabal. To shine a nan mai tafsiri ya ambata. Wannan sabanin malamai ne, wasu ke cewa ita wannan akwai dutse ita ce ta zo tana bashi nonanta da safe ya sha, sannan ta dawo da yammaci ta bashi. Duk da wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa arsalnahu, sai muka aika shi ba da zalika, bayan wannan, ka qablahu, kaman farkon wato kamar kafin wannan al'amarin, ila qaumi Ninawa, zuwa ga mutanen Ninawa. Ma'ana kaman yadda aka aike shi kafin wannan, to kuma sai aka sake aika shi bayan wannan din, min ardil Mausil, a yankin Mausil, ila mi'ati alfin, muka aika shi zuwa ga mutane 100,000, Aw yazidun, mai tafsiri ya ce bal yazidun, suna ma da duwa, shine 20 aw 30, ma'ana 120,000 ko 130,000, aw 70 alfan ko kuma 170,000, ma'ana 120,000 ko 130,000 ko 170,000. Fa'amanu, sai suka yi imani inda mu'anatul azabil maw'udi na bihi, yayin ganin azabar da aka yi musu alkawari da shi. Famatta'anahum, sai muka ji yadda su daɗi, shine abqainahum mumatta'ina, sai muka wanzar da su suna ababan jiyarwa daɗi, bima lahum, da abin da yake tattare da su. Ma'ana kada a ɗauka cewa matta'anahum wa Allah sai kawo musu wani abu kamar almanu wa salwa, a'a, aka ci gaba da jiyar da su daɗi da abin da dama suke rayuwa da shi. Ilahinin, har zuwa wani lokaci, shine tanqadi ajaluhum fihi, lokacin da ajalin su zai kare a ciki. Sai mai tafsiri ce fa inna taubata min adh-dhunub, ita tuba daga laifuka, tanfa'u sahibaha, tana amfanin wanda yayi ta, qabla nuzul azabi bihi, kafin saukar azaba ta tare da shi, wa qabla al-ihtidar wal gargara, kuma kafin wato mutum ya kai gargara, rai ya kai makogaro. To an nuna mun lokaci, sai mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abinda mu kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren kuma ya gane da mu daidai din.